Fa qultu ya Rasulullahi, sai nace ya ma'aikin Allah, fa aina atlubuka, aina zan neme ka? Qala, sai ya ce utlubni awwala ma tatlubuni ala sirati. Yace in ka neme ni farkon lokacin da zaka neme ni, je ka neme ni akan sirati. Yana daga cikin gurin da za a same ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan sirati. Qala qultu fa in lam alqakaka ala sirati. Yace to in ban hadu da kai akan sirati ba fa? Qala fatlubni inda al-mizani, je ka neme ni a wajen da ake awu. Allahu akbar. Manzo Allah ana wajen sirati, ana ceton mutane, ana roƙon Allah maɗaukaki, ana neman. Yace fa in lam alqakaka inda al-mizan, ya ce in ban same ka a mizani ba fa? Qala fatlubni inda al-hawdi. Manzo Allah ya ce ka neme ni a can wajen tafkina. Fa inni la aqta hadhihi thalath al-mawatin. Yace dan ba zan wuce wayannan guda uku ba, duk inda za a same ni tsakanin wayannan guda uku ne. Kaga wannan abin ya faru ne lokacin manzo Allah yana raye. Ashe inda lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake raye ne, ba laifi ba ne ka je wajensa ka ce ya ma'aikin Allah, ina so ka sa ni cikin cetonka. Ba laifi ba ne lokacin da manzo Allah yake raye. An fahimta ko? Domin cikin abin da zai iya ne lokacin yana raye. Amma bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ceton nan addu'a ce, roƙa maka Allah zai yi, alfarma zai nuka a wajen Allah subhanahu wataala. Waɗannan ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama da rasuwarsa sun yanke. Mu'amala da mutane irin wannan, rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yanke ta. An gane ko? Idan ka ce to ai tunda dai an yi lokacin yana raye, ai yana da alfarma, bayan rasuwarsa ma yana da alfarma. Ƙwarai kuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da alfarma lokacin da yake raye, haka nan yana da alfarma bayan rasuwarsa. Amma mu'amala da take faruwa tsakanin ƴan adam ne, muka ce bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama mu'amala da yake tsakanin mutane ta yanki. Ba abin da kake iya cewa yana yiwuwa sai abin da nassin shari'a ta zo ta ce yana yiwuwa. Idan ka ce mana ana iya yi, sai mu ce to gaya mana cikin magabata wanda ya haka. Gashi da lokacin da yake raye mun gani sahabbai suna yi. Wani ma ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami, ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, as'aluka murafaqataka fil janna. Yace ina so ya zama ina tare da kai a gidan aljanna, abin da nake so kenan. Manzo Allah ya ce kai, ko dai wani abu daban? Yace ani abin da nake so kenan ya ma'aikin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce fa inni an nafsika bi kathrati sujudi. Yace to shikenan, tunda abin da kake so kenan, je ka taimaka mun a kashin kanka da yawan sallah, saboda in baka samu yardar Allah ba, manzo Allah ma ba zai iya ceton ka ba. Kaga wannan yake nuna ceton, wata damar ceton manzon Allah yana iya neman alfarma a bashi, amma sai wanda Allah ya yarda da shi. Shine wala yashfa'una illa liman irtada man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni. Ba wanda ya zai ceto su da izinin Allah subhanahu wataala. An gane ko?